Kam watan ƙasar Rasha ta ƙara saida ma Iran wani babban hatsabibin jirgi da ake kiran shi MiG. Wannan hatsabibin jirgi ne wanda Rasha ta yi wanda Rasha take bala'i da shi a doron duniya. Rasha tana amfani da wannan jirgin wurin kai samame da hare-hare, munanan hare-hare a duk inda ta sa gaba. Wannan jirgi da kuke ganin shi, MiG ɗin nan fa, wannan jirgi da shi Rasha take alfahari ko a yaƙe-yaƙen nan nata da take tsakaninta da ita da Ukraine. Rasha ta yi amfani da jirgin nan. Wannan jirgin idan ya kai samame fa, in ya kai samame, ya kai attack, za ku ɗauka cewa tsunami ne ko wani gagarumin annoba ne ya faɗo cikin gari. To Rasha ta mallaka ma Iran wannan jirgin bayan wancan babban jirgin cargo ɗin da ya sauka a birnin Tehran na ƙasar Iran. Yana ɗaya daga cikin makamai da suke ta ƙara tara ma Iran. To ta mallaka ma Iran wannan jirgin shi ma MiG. Wannan jirgin da kuke ganin shi zai ƙara firgita ƙasashen Turawa da suke tunanin cewa za su iya faɗa ma ƙasan Iran da yaƙi. Tabbas in sai ga Iran ta fara mallaka irin waɗannan, jikinsu na ƙara mutuwa, kamar yadda kwanaki sai sanarwa fito cewa ƙasashen Turawa, America da Israel suna shirin faɗa ma ƙasan Iran da yaƙi, amma suna tsoro saboda ba su san menene shirin da Iran ta yi ba. Wannan ne dalilin da yasa suke ɗan jajja baya, suna ƙara leƙen asiri da su gama tabbatar suna gwada zurfin ruwan kafin su shiga. Kuma sannan ta wani gefen ya ƙara zuwa cewa wannan jirgi fa daga saukan shi shekarun jiyan nan har an danka ma sojojin ƙasan Iran sun fara atisayi da wannan jirgi kenan don shirin ko ta kwana a wannan lokacin, saboda babu lokaci, ba lokaci, a kodayaushe yaƙi na iya kacamewa. Wannan dalili yasa aka gaggawan basu wannan jirgi har suka fara atisayi da shi don ganin cewa sun shirya a kowane lokaci. Wannan barazana ne, ba ƙaramin barazana ba ne a ƙasashen yammaci, barazana ne ba ƙaramin barazana ba a gare su, especially America da Israel. Watakan ku saurara ku ji abin da wannan mata take faɗa. Ba fa musulma ba ne, ba musulma ba ce wannan matan. Sun taso daga sassa sassa na duniya baki ɗaya. Take cewa gashi nan dare ya yi musu, gari ya waye musu, suna nan a cikin tekun nan suna tafiya, suna cikin tawaga da suke ayari na Florida da za su je su kai ma al'umman Gaza tallafi. Ta ce ga sunan a gabansu yanzu sea ne kawai ya rage musu, ma'ana kenan gaba ne tsakanin sea da teku, gaban teku shine ake kira sea. Suka ce, ta ce ma'ana sun kusa kaiwa, suna gab da al'umman Gaza, ma'ana sun share tafiya, sun bar cikin teku, sun bar cikin teku, yanzu suna gab da shiga garin Gaza, shine wannan sea din kenan. Take cewa ga sunan dai suna tafiya, sun samu attack na drone, watan Israel sun ƙara kai musu attack da jiragen nan nasu na drone, jirgin marasa matuƙa. Ta ce amma har yanzu dai jiragen duk suna tafiya, suna nan duka suna tafiya, sun taso daga sassa sassa na duniya ne baki ɗaya, ba wai duka 'yan gari ɗaya bane ko 'yan ƙasa guda ɗaya bane, a'a, al'umman duniya ne ga baki ɗaya suka taho ga baki ɗaya. Kuma majoritin su ba musulmai bane, Christian ne. Majoritin su ba musulmai bane, Christian ne. Jirage ne da bala'in yawa, jiragen ruwa wanda akalla zan ce muku sun fi guda 70, wanda zan ce muku akalla sun fi kusa, sun kai gudan guda 1000 zan ce muku. A misali kenan, zan baku misali wanda dai ban san adadin yawansu ba, amma za su kai 1000 irin yawan wannan jiragen. Ko za a ce ko ba su kai 1000 ba, kaɗan zai rage su ƙarasa 1000. Take cewa ga sunan dai sun taho, suna gab da isa, sun ɗauko shinkafa, sun ɗauko pasta, sun ɗauko so many things dai, kayan abinci da suka ɗibo wanda su kai ma al'umman Gaza wanda Israel ta kama take musu killan, wanda Israel take musu kisan gilla. Kuma al'umman Palestine su ma sun cancanta da su rayu kamar kowane ɗan adam na duniya. Sun kawo har da madara na jarirai da za a ba ma yara wanda Israel ta killace su a wani gefe, take gallaza musu azaba, take musu mulkin mallaka, take kashe su. Ta ce ga su nan dai suna nan suna tafiya, insha Allah sura musu tafiya ɗan kaɗan su ƙarasa. Ina tunanin cikin daren nan za su ƙarasa, cikin daren nan za su ƙarasa Gaza. Amma abin da ya bani mamaki, ya za a yi duka Kiristan na duniya daga sassa daban-daban su taso su kamo hanya don su je su agaza ma wasu wani ƙasa wanda ƙasan ake tunani ƙasan da duk da akwai musulmai akwai Kiristan a ƙasan a haɗe ne. Kuma ita Israel gaba ita take kashewa, ba ruwanta da musulmin da Kiristan, kowa ne take kashewa.
Amma har wasu Kiristan daga wani gefe su taso suna goyon bayan wa'annan ƙasan don a ba su freedom, su ma su rayu kamar yadda mu ma 'yan Afirka haka za a kai mana Afirka fa. Mu ba za mu ci tausayin mutane kamar yadda mu haka aka mana Afirka ba, su ma mu taimaka musu su ma don su fita daga cikin wannan yanayi da suke ciki, su ma a ba su freedom, a ba su ƙasa mai cikakken 'yancin kansu. Amma wai mu ne 'yan Afirka da yake mun ba mu da hankali, mu an gama da mu da rikicin addini. Mu ne wasu zaka samu wasu Kiristan sun fito comment section, don muna fito da laifukan Israel muna faɗa, zaka samu wasu fito suna zagin mu a comment section. To kai menene riban ka idan wa'annan mutanen sun dawwama a baki ana kashe mata da ƙanin yara? In ba ku manta ba, in ke mace ne, ke ma uwa ce, kuma kin san darajar jarirai da ake kashewa, kin san darajar tun da ke ma kina da yaro, ki imagine a ce yaran ki ne ake kashewa haka, jaririn ki ne aka kashe haka. Idan kai ma namiji ne, kai imagine kai uba ne kai ma wata rana, ko in ce kana ma da yaro yanzu, kai imagine cewa yaranka ne ake kashewa wannan, zaka fito kai zagi a comment section idan ana cewa a ba wa'annan mutanen yancin kansu? Zaka fito kai zagi? Ko kun manta lokacin da Afirka Turawa suke kashe su, suke musu irin wannan abun? Ya kuke ji a ranku har yanzu idan kun ga wannan hotuna da ake tana muku yadda Turawa suka mana mulkin mallaka? To me yasa ba za ku goye baya a ba wa'annan mutanen su ma freedom ba, su ma su rayu? Ku kalle yadda Kiristan suke fitowa daga sassa na duniya su sai jirgin ruwa. Jiragen ruwan nan siyansu suke, ba haya suke ɗaukowa ba, saboda babu wanda zai ba da hayan jirgin shi ta biyo hanya a ƙwace ta ko a nutsar da ita jiki, a nutsar da jirgin nan cikin teku. Sai dai su sai wannan jirgin da kuɗin su, su haɗa su siya, su sai da rayuwarsu, su shigo don su je su taimaka musulmai na wani ƙasa. Sai ku kuna na Afirka kuna zaune, kun ci tuwo kun kwanta, kuna zagi a comment section akan cewa ƙyale su. Wallahi kuma naku zai zo wata rana kuna zaune. Duk mai goyon bayan zalunci, Allah zai nuna mashi ran da za a zalunce shi, kuma jama'an duniya su suna goyon bayan azzalumin, sai shi ma ya ji raɗaɗin da ake ji a zuciyar shi. Watakan dai kafin a kulle taron UN da aka gabatar da shi a New York, sai da Prime Minister na ƙasan Pakistan ya yi kace-kace da UN ɗin, ya yi kace-kace da dukkan shugabannin, duk wani shugabanni na duniya, sai da ya kace-kace da su, har da ita karan kanta UN ɗin ya yi kace-kace da ita, ya ce mata ba ta da amfani ita ma karan kanta ɗin. Ya gabatar musu da cewa dole ne, dole ne ƙasashen duniya su taru da duk wani shugaba na duniya, dole ne su taru domin su dakatar da abin da ke faruwa a Zirin Gaza, sakamakon yadda ake kashe rai ba ji ba gani ba imani ba tausayi, ake kashe mutane, ake zubar da jini ba dare ba rana, ba yaro ba babba, ba jarirai ba mata ba maza. Ya ce dole duniya ta sa baki akan wannan abu domin a dakatar da wannan abun. Ba wai kowane shugaba ya ja gefe ya zira ido yana kallo ana ɓanna ba a doron duniya, amma su yi shiru su ce babu ruwansu akan wannan abu. Ita UN tana kallo ta yi shiru shekara da shekaru. Ya ƙara da ce musu cewa wannan ne karo na ƙarshe da za su gabatar da magana a gaban UN akan wannan abun. Ya ce daga wannan karin ba za su ƙara wani magana a gaban UN akan wannan abun ba, sai dai su shiga su ɗauki mataki kawai. Ko UN ta ga dama ta ɗauki mataki ko ka ta ɗau mataki, su kansu za su shiga su ɗau mataki. Sun yi magana na ƙarshe kenan. Kuma ya ƙara da cewa kowa ya ga abin da ke faruwa a Zirin Gaza, amma gamma duniya ta yi shiru ta ƙyale. Pakistan ƙasa ne da za ta shiga ta yi magana domin ba za ta zura ido tana gani ana zalunta 'yan uwanta a duniya tana gani ta yi shiru ta bari ba. Kuma kowa ya riga ya san wane ne Pakistan, kuma ya san ƙarfinta. Dama ita an riga an mata suna dama da cewa ƙasan 'yan ta'adda ne sakamakon yadda suke ayyukansu. An musu da suna dangerous ma wannan dangerous country, abin da ake musu kirari kenan. To amma me duk me ya kawo wannan abu? Sakamakon yadda ƙasashen Turawa suke ta goyon bayan wannan. Amma daga cikin ƙasashen da suka fito suka yi condemning din abin da Israel ke yi kuma suka yanta Palestine, akwai su Yemen, akwai su Afghanistan, akwai su Faransa, akwai duka ne mafi yawancin ƙasashen Larabawa nan duk sun amince da ƙasar Palestine kuma sun yi condemning abin da Israel take yi. Da wasu ƙasashen Turawa su ma sun yi kamar irin su France, irin su Canada, irin su Netherlands da sauransu haka, duk sun riga sun yi recognizing ɗin ƙasar Palestine. Saura dai kawai 'yan ƙasashe kalilan ne suka ƙi. Wannan ne Sharif ɗin nan ya cika lalle, ya cika lalle, ya cika lalle babban gwarzo a yanda ya fuskanci UN, ya gaya mata gaskiya da sauran shugabannin ƙasashe, ya fata-fata da su, sannan ya tashi ya fice abin shi. Kuma ya ce wannan ne kari na ƙarshe, karo na ƙarshe kenan da suka yi magana a UN. Daga wannan karin ba za su ƙara magana a UN ba, sai dai kawai su ɗauki mataki su shiga cikin wannan yaƙi tsindum a dama da su su ma wannan yaƙi.